Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau za mu tattauna wani sabon labari da ya faru ranar 7 ga watan Oktoba wanda ya shafi hare-haren da mayaƙan Hamas suka kai wa Isra'ila. Wannan lamari ya jawo hankalin mutane inda aka samu ra'ayoyi da dama game da abin da ya faru kuma tasirinsa a yankin. Ku biyo mu domin samun ƙarin bayani kan wannan al'amari mai tasiri. A ranar 7 ga watan Oktoba 2024, mayaƙan ƙungiyar Hamas sun kai hari ga Isra'ila wanda ya shafi lokaci na sa'a 6 na tsawon lokaci. Wannan harin na zuwa ne a lokacin da aka samu hanzari mai yawa a tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, wanda ya jawo tasiri a duk faɗin yankin. Mayaƙan Hamas sun shirya wannan hari tare da ingantaccen tsari, inda suka kaddamar da hare-hare daga wurare da dama a cikin Isra'ila. An yi amfani da makamai masu nauyi, ciki har da bindigogi da kuma manyan harsasai, inda kai hari ga wurare masu yawa a cikin birnin Tel Aviv da sauran yankuna. Harin ya fara ne da tashin hankali mai girma wanda ya fara da rikici mai tsanani a cikin birnin. Rahotanni sun nuna cewa an yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu da dama. Wannan lamari ya yi sanadiyar tsangwama a cikin al'umma tare da kaddamar da hanzari daga hukumomin tsaro na Isra'ila. Da mayaƙan Hamas suka kai ya jawo tashin hankali a cikin yankunan, inda hukumomin Isra'ila suka yi ƙoƙarin daƙile rikicin. An dakatar da hare-haren na tsaro daga ɓangaren Isra'ila, wanda hakan ya sa aka samu ƙarin tashin hankali a tsakanin al'ummar biyu. Kazalika, wani hari ya jawo fargaba a cikin al'ummar duniya. Ƙasashe da dama sun bayyana damuwarsu kan wannan al'amari, suna kira ga zaman lafiya da tattaunawa tsakanin Isra'ila da Falastinawa. Wannan lamari yana nuni da cewa har yanzu akwai buƙatar samun zaman lafiya a cikin yankin, duk da yawan rikice-rikicen da suka faru a baya. Masana da suka yi nazari kan wannan lamari sun bayyana ra'ayoyinsu masu ƙarfi. Wasu na ganin cewa wannan hari yana nuni da ƙarfin da Hamas ke da shi wajen gudanar da hare-hare, yayin da wasu ke bayyana damuwarsu kan illolin da hakan ke da shi ga zaman lafiya a yankin. Haka na an sharhi kan cewa wannan lamari yana nuna yadda rikicin ya girmama, wanda ke haifar da mummunan tasiri akan rayuwar al'ummar yankin. Al'ummar duniya na da buƙatar yin nazari mai kyau kan wannan lamari, tare da ƙoƙarin nemo hanyoyin da za su kawo ƙarshen wannan rikici. Shi harin da mayaƙan Hamas suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba ya kasance wani muhimmin lamari a cikin tarihin rikicin Isra'ila da Falastinu. Wannan lamari yana da matuƙar muhimmanci ga dukkan duniya, wanda ke bayyana buƙatar samun zaman lafiya a cikin wannan yankin. Muna fata wannan lamarin ya baku haske kan abin da ya faru da kuma tasirinsa. Idan kuna da ra'ayoyinku ko tambayoyi kan wannan lamari, ku mana saƙonku a ƙasa. Kada ku manta ku yi subscribe don samun ƙarin labarai masu ban sha'awa. Mun gode.